Addu'ar da iyaye za su yi wa ‘'ya'yayensu don neman dacewa, musamman a wannan wata mai albarka. Wannan addu'ar ta ƙunshi dukkan wani alkhairi kuma ta rusa dukkan wani sharri da ɗan adam ake neman tsari da shi. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma barik li fi auladi wa fiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Allahumma inni as'aluka lahum at-tawfiqa wa quwwatal hibzi wa sur'atal fahmi. Allahumma habbib ilaihimul imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilaihimul kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum minar rashidin. Allahumma hassin furujahum min az-zina wal luwati was sihaqi wa kull jara'im. Allahumma ij'alhum hafazatan likitabika wa sunnata nabiyika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqhumul qana'ata war rida wa hubbaka wa hubba nabiyika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kfihim bihalalika an haramika wa agnihim bifadlika amman siwaka. Allahumma jannib anhum rufaqa as-su'i wal fawahisha wal mihana wal faraga wal jida'. Allahumma afihim fi abdanihim wa asma'ihim wa absarihim wa anfusihim wa jawarihim ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma barik li fi auladi. Allah ka sanya albarka ga ƴaƴayena, wa fiqhum li da'atika. Allah ka datar da su da yi maka biyayya. Warzuqni birrahum. Allah ka azurta ni da biyayya su. Kun ga abin da muka rasa kenan, har za a ce ƴaƴa sun kashe iyayensu. Allahumma inni as'aluka lahumut tawfiqa. Ya Allah, ina roƙa wa ƴaƴan nan dacewa. Wa quwwatul hibzi. Allah ka ba su kaifin ƙwaƙwalwa wajen haddace abubuwa. Wa sur'atul fahmi. Allah ka ba su saurin fahimta. Allahumma habbib ilaihimul iman. Allah ka kwarara imani a cikin zukatansu. Wa zayyinhu fi qulubihim. Ya Allah ka yi musu ado da shi a cikin zukatansu. Wa karrih ilaihimul kufra. Ya Allah ka nesanta su da kafirci, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da saban Allah. Waj'alhum minar rashidin. Ya Allah ka sanya su daga cikin mutanen kirki shiryayyu. Allahumma hassin furujahum minaz zina. Ya Allah ka tsare farjojinsu daga zina, wal luwat da kuma luwaɗi, namiji nemi namiji, was sihaq da mace ta nemi mace, wa kulla jara'im, kai da dukkan wani laifi, sata, fashi da makami, kidnapping, ko ma menene, Allah ka nesanta ƴaƴana da shi. Allahumma ja'alhum, ya Allah ka sanya su hafazatan likitabika, wato su zamto sun haddace littafinka, wa sunnata nabiyika, da sunna annabinka sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Allahumma rizquhumul qana'a. Ya Allah ka bawa ƴaƴana wadatar zuci, war rida, da yadda da duk abin da kai musu. In ɗan adam yadda da wannan ya rabauta. Wa hubbuka, ya Allah ka sanya wa ƴaƴana soyayyaka, wa hubba nabiyika, ya Allah ka sanya musu soyayya annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kfi bi halalika, ya Allah ka wadatar da su da halal ɗinka, ana haramika, gabarin dukkan wani abu na haram. Wa agnihim, ya Allah ka wadatar da su bi fadlika, da falalaka, amma su ka gabarin duk wani mutum wanda ba kai ba. Allahumma jannib anhum, ya Allah ka nesanta su rufuqa su da miyagun abokai. Saboda yanzu binciken da muka samu cewa yara suna zuwa makaranta har da ƙwaya suna. To in Allah ya tsare mutum da mugayen abokai to ya tsira. Wal fawahisha, da dukkanin alfasha kowace iri ce, wal mihana wal faraga wal jida, da dukkanin wani abu da dan adam zai na wushi da tir da Allah wadai. Allah ka nesanta ƴaƴayena. Allah ma'afihim fi abdanihim, ya Allah ka ba su lafiya a cikin dukkunan su, zamto ɗana na fi mai lafiya, ba shi da matsala ta kaza, ba shi da matsala ta kaza. Wa asma'ihim, ya Allah kaka bani ƴaƴa kurame, ka sa musu albarka a cikin jinsu, zamto ƴaƴana suna ji, ka ba su lafiya a cikin jinsu. Wa absarihim, Allah ka ba su lafiya a gannansu, wa anfusihim, da kawunansu, wa jawarihim, Allah duk wata gaba Allah ka ba ƴaƴana lafiya, ka kasa rasa su. Ya hayyu ya qayyum, ya rayayye mai tsayuwa da dukan komai, ya zal jalali wal ikram, ya mu abocin girma da karamci. Malamai suka ce addu'ar an buɗe ta da Allahumma sunan Allah, sannan an rufe ta da ismullahi azam. Duk abin da ɗan adam ake nema masa na alkhairi wannan addu'ar ta dunkule, duk abin da ake nema masa na tsari wannan addu'ar ta kore shi. Allah subhanahu wataala ya ba mu zuriya tayyiba.